Farra, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Farra, littafi na 13. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda shigowa ɗaki mami ta yi ganin Farra zaune kan kujera yasa ta ce, "Iye, kin sauko?" Kai Farra ta ɗaga za ta gyaɗa ma mami, mami ta mata kallon no. Hakan ya sa ta ɗan rumtse idanuwanta ta ce, "Eh." A littafin da gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Murmushi mami ta yi sannan ta yo wajenta, wajen gefen kujera ta zauna, hannunta ta kama ta ce, "Na san yadda kike ji. But idan za ki yi magana, relax, take it easy. Ki yi magana a sannu a kuma a hankali ba tare da kin yi tunanin komai ba. Once kika koya ma kanki kina amsawa da magana, nan da 2 days za ki fara magana lafiya lau, kin ji?" Wannan karan bata lumtse idanuwanta ba. A hankali ta ce, "Eh." Murmushi mamin ta mata ta ce, "Ina Zain? Doktan shi na jiran shi." A hankali tana kallon mami ta ce, "Fita." Ok, ya fita waje? To bari na je na kira shi mu je ganin dokta. I'm coming. Idan na dawo za mu je gida. Za ki je gidana? Mamin ta mata tambaya cike da so. Wani cutie smile ta ma mami a hankali ta ce, "Eh." Wucewa mami ta yi ta fita daga ɗaki tana murmushi. She so much love Farra, bata ma san me yasa ba. Tana kaiwa gaban entrance ɗin, Zain na zuwa wajen shi ma, daidai yana yarda karan taban hannun shi. Wani kalan mugun kallo mamin ta mai, sannan kawai dai ta juya kos da mutane a wajen. Binta a baya yayi zuwa ofis ɗin babban likitan idanuwa wanda yake bature ne. Ganin Zain ɗin zai ya sa yayi murmushi ya ce, "Mrs. Zain, I really like this your boy. He is so cutie." Murmushi mami ta yi tana kallon Zain ɗin da ke gaida shi bai yi ma ko gaida shi bai yi ba. Ya wuce ya yi zaman shi kan gadon duba patients. Tashi dokta ya zo ya cire plasma na idanuwan yana kallon idon ya ce, "Can you see me?" Kallon shi Zain yayi yana ganin shi da idon amma ba sosai ba. Murya can ƙasa ya ce, "I can't see clearly with it." Murmushi dokta ya yi ya ɗaga shi ya ce, "I expect that to happen. I made a glass for you." Daga kai.
Taliyan nan ka gama da ita ko?
Eh. Alamar farin ciki, za ka yi amfani da shi ne har na tsawon wata 3, kaji? Zai sa idanuwan su warke insha Allah. Ya yi magana yana kawo mai fararen glasses ɗin. Ya sa mai a sama ya ce, "Can you see me now?" Gyaɗa mai kai Zain ɗin ya ƙara yi yana kallon shi. Dokta ya yi murmushi da glass ɗin yana mai kyau sosai kamar ma wani professional doctor ɗin nan. Dokta ya ce, "That's all." Kamar ma jira Zain ɗin yake ya sauka daga gado ya fice. Mami ne ta ƙaƙalo wani murmushi ta ce, "Thank you, Dr. Opi." Murmushi ya mata ya ce, "You are welcome." Fitowa mami ta yi. Zain har ya ɗan yi nisa ta ce, "Zain?" Juyawa ya yi jin mami ta kira shi, a natse ta ce, "To my office." Ta juya ta wuce. Ɗan yatsa ne fuska ya yi sannan ya biyo bayanta. Shiga cikin wani haɗaɗɗen ofis ta yi ta tsaya a gaban ƙofa tana jiran shi. Shigowa ya yi, hakan ya sa ta maida ofis ɗin ta rufe ta saka key sannan ta wuce shi ta je ta zauna a gaban tebul ɗinta. Wasu ƙananan hotuna irin frames guda uku ne gaban tebul ɗin. Ɗaya na Zain ne yana jariri, ɗaya da ya graduating daga university, ɗayan kuma hoto ne da Alhaji da Zain tare da su. Kujeran da ke gaban desk ɗin na baƙi ya zauna a hankali tare da ɗan sosa kai irin na 'yan iskan nan don ya san faɗa mami za ta mai. Mami ta kai kusan one minute tana kallon shi yadda yake. Ta san cewa ya san faɗa za ta mai. Tasowa ta yi a hankali ta zagayo inda yake. Ɗayan kujeran da ke gaban desk ɗin da ke facing na Zain ɗin ta ja ta zauna a hankali tana kallon fuskar ɗan nata. Cikin wata kalan tattausan murya ta ce, "Zain." Ɗan ɗago idanuwan shi ya kalli mami a hankali ya ce, "Yes ma." Hannu mami ta ɗaura a kan bakinta kamar tana ƙoƙarin toshe kuka ne ko menene ma take ji oho. Kafin a hankali ta zare hannuwa ta ce, "Zain, is this how you show Allah you are grateful da ya cece ka ya yi saving rayuwarka, eh? 2 days ago Zain, you weren't kidnapped. This is Abuja aka tafi da kai can wani ƙauye wai Ƙudiri a Adamawa. Inda ba dan Allah ya sa that girl," ta nuna ƙofan ofis ɗinta ta ce, "that girl da ke kwance a kan gadon can Ta taimaka maka ta samo maka waya mun yi magana da kai ba, hankalinmu ko tunaninmu ba zai taɓa kawo mana kana can wata duniya Adamawa ba. Mami ta yi shiru, sannan a hankali ta ce, "Zain, you almost die. You almost lost your life. Look at your hand." Ta nuna mai hannuwan da ke nan a karye an ɗaure. Ta ce, "Look at your eyes." Ta nuna mai idanuwan shi da ke sanye da glass. Ta ce, "Look at your whole body. An zane ka blue black. Zain, you remembering you were crying da na yi waya da kai kana faɗa mana you were kana jin tsoro. Kana jin tsoro. Har ka ma manta lokacin da kake faɗa min cewa kana cikin damuwa, kana jin tsoro za su hallaka ka." Mami ta yi magana a hankali tana kallon shi. Ɗan lumshe idanuwa ya yi, kana ganin yanayin shi ka san magana ma ta shige shi. A hankali mami ta ce, "Zain, tun da ka taso baka san menene wahala ba, but rana tsaka, within just tsakankanin awanni 48, Allah ya nuna maka akwai rayuwa da ita sunanta wahala. Uƙuba da tsananin tsananta azaba ka santa. Sannan ya nuna maka duniyarka is nothing, bata isa ta cece ka ba a lokacin da zai kama ka. Sannan ya nuna maka shi ƙasƙantaccen mutum da baka ɗauka a komi ba zai iya yi maka abun da babu wanda zai iya yi maka shi a duniyan nan. Zain, ba dan this incident ba, someone like that girl Farra cannot even come close to you. Cewa za ka yi she looks scary saboda 'yar ƙauye ce, bata da kuɗi irin na gidan babanka. Zain, did you know cewa second chance Allah ya baka?" Mami ta yi magana tana dafa knees ɗin shi. Hankali ta ce, "Allah has given you second chance. Amma ka har ka fara misusing nashi. Har ka fara misusing nashi. Ka fara shaye-shayenka. Mutum bai ishe ka da kallo ba. Ba sallah ba salati, babu wanda ya kai matsayin ka ce mai ka gode or thank you. Did you thank that girl? That little girl? That saving your life and look and took a bullet for you?" Mami ta yi magana tana ɗaga murya. Shiru Zain ɗin ya yi kanshi a ƙasa, hakan ya sa mamin ta daka mai tsawa. "Zain, did you thank her?" A hankali ya girgiza mahaifiyar tasa kai ya ce a'a. Wani kalan murmushi ta ce, "Babanka na da kuɗi, ka fi ƙarfi kama mutum godiya ko Zain? You feel idan ta ji sauƙi you can give her money, jirgi and just send her off. That's your thank you ko?" Mami ta yi shiru tana kallon shi, ta kai kusan 2 good minute kallon shi take, idanuwanta sun yi ja kamar ma kuka ne za ta yi. Hankali ta ce, "All this behavior naka Zain is my fault. Lokacin da za ka fara JSS 1 da za a kai ka outside, I had the chance na ce ma ba za a kai yaro na waje ba. A nan gida a gabana zai karatu, but na yi shiru na biye ma. Na biye ma. Ƙiri-ƙiri ina ji ina gani ka ƙi dawowa Najeriya, tun daga nan kana maƙale da baturiya nanny ɗinka da ke kula da kai a can. Look at you now Zain, at 26 years old. You can't differentiate between right and wrong. Ba sallah ba salati ba alwala ba komai. Ba komai a rayuwa. Rayuwa kawai kake mara amfani, mara ma madogaro, mara ma alƙibla, mara ma komai. Magana ma sai an yi da gaske kake iya yin ta. Zain, me yasa? Me yasa? Hmm? Ka taɓa tunanin inda mun rasa ka in this incident, yaya za mu yi da rayuwarmu? Daga ni har babanka? Why? Why? Me yasa? Me yasa ka zaɓi ka zama haka? Me yasa ba za ka zama mutumin kirki ba? Hmm? Me yasa ba za ka zama mutumin kirki da muke maka fata ba?" Mami ta yi magana hawaye na gangarowa daga idanuwan shar. Wani iri Zain ɗin ya ji, da sauri ya kau da kanshi gefe, tunda yake bai taɓa ganin mami na kuka ba sai yau. Kuma ko za ta yi kuka bai taɓa sanya idanuwansa a cikin idanuwanta yana kallo ba, sai yau yake kallon zubar hawayenta cikin kuka. Sanyi jikin shi a hankali ya ce, "Sorry, mami." Girgiza kai mami ta yi ta ce, "I don't want you to tell me sorry. I want you to start doing the right thing. I mean your ways. Ka koma ga Allah. Ka fara rayuwa kamar wanda yake da hankali ya girma, someone of your age. Ka saka ma waɗanda suka maka halacci da alkhairi Zain. I believe in you. You are a very good boy. Zain, I know that 'cause ni ne ma mahaifiyarka kaji.
Kasa daurewa yadda ya ji mami na kuka, a hankali ya tashi daga kan kujera, juyawa ya a hankali ya ce, "Mami, I'm sorry." Hannunta ta saka da sauri kan idanuwanta ta share fuskan nata, dan murmushi ta yi ta ce, "Zo nan." Juyawa ya a hankali ya kalle ta, ganin ta share fuskan ta yasa a hankali ya je gabanta. Murya can ƙasa ta ce, "Promise me you will change." A hankali ya ce, "I promise, mami." Murmushi ta mai, sannan ta yi picking goshin shi ta ce, "Tashi ka je, I'm coming." Tashi yayi ya wuce ya fita daga ofis ɗin, ta bi shi da kallo. A hankali yake buɗe ƙofan ɗakin da Farran take zaune. Zaune ya ganta yanda ya bar ta ɗazu akan dogon kujerar nan tana bacci, ga wayan shi da ya gani ta riƙe a hannun shi. Da wani kalan sauri ya taɓa aljihun shi, jin babu wayan shi yasa ya ɗan yatsina fuska. Ɗazu ne ma ya manta da shi a ɗakin. Mai da ƙofan ɗakin ya yi ya rufe, sannan ya zo gabanta ya tsaya, hannunta ya miƙa mata ya ce, "Give me my phone." Ya miƙa mata hannu yana yi mata magana. Ganin ko motsi ba ta yi ba yasa ya yi ɗan gajeren tsaki, ya duka yana kallon fuskanta. Hannun shi ya kai a hankali ya ɗaura kan wayan. Cikin bacci ita ma ta ja ta riƙe wayan gam, tana ɗan gyara yanayin zaman da ta yi cikin bacci tare da yin hamma. Fuskanta ya tsaya cak yana kallo yadda take hamma tare da yin ɗan nishi a hankali. She looks super cutie. Bai san ma me yasa ba, haka nan kawai da ya tashi ba tare da ya karɓi wannan waya ba, ya wuce fita daga ɗaki zuwa motan shi. Bodyguard guda biyu biye da shi. Shiga motan nashi yayi da Dad ya sa aka kawo shi, aka kawo mishi, dan shi ya fita da nashi da suka zo ɗazu. Zaman shi yayi cikin motan tare da lumshe idanuwa. Anytime yayi yunƙurin lumshe idanuwa, mutanen nan yake gani. Ko jiya is because Dad ya kwana da shi ya iya dai sanda ma mahaifin shi ya kwana shi tukun ya iya bacci. The whole experiences ya dame shi, ya hana shi sakat. Dan tsaki ya ja, ya saka hannu a aljihun shi, ya ɗauko kwalin taba ɗaya da ya zaro sigari guda ɗaya, sannan ya kunna da sauri ya shiga sha tare da kwantar da kanshi jikin kujera. He is feeling so dull. The only thing da yake buƙata yanzu is to be extremely high and have a real sex. Kiran sallan azahar aka yi a masallaci da ke nan cikin hospital ɗin. Dan yatsa ne fuska ya kamar ma ya yi ignoring kar ya je, sai kuma ma a hankali ya ɗan yunkura yana tunanin maganan mami. This is a second chance Allah ya baka, Zain. Bude ƙofar motar nashi a hankali ya sauka da sauri, bodyguard ɗinsa suka tsaya a gaban shi. Wani kalan ɗaura hannuwa ya a goshin shi cike da takaici ya ce, "Fuck." Kallon shi duka bodyguard ɗin nan suka yi cike da mamaki. Dan gajeren tsaki ya ja, bangaje su ya wuce masallaci abin shi suka bi shi, da yake so ba musulmai ba ne. A gaban masallaci suka tsaya kamar ma bishiyoyi suna jiran shi. Shigowa ɗakin mami ta yi wajen azahar, ganin tana bacci kan kujera riƙe da wayan Zain ɗin yasa ta ɗan ware idanuwa. Zain har ya soma jin magananta ne wannan da ya ba ma yarinyar nan wayan shi ta riƙe mai, does that mean ya ma yarinyar godiya kenan? Dan murmushi ta yi ta ƙaraso ciki. Ba sa da wani kaya, hakan ya sa kawai dai after dress da ta saya ma Farra ta ɗauka ta zo inda take ta bata ta yi ta ce, "Farra, Farra," tana taɓa ta. Gently ta buɗe idanuwanta ta kalli mami. Murmushi mami ta ce, "Tashi mu tafi gida, kin ji?" Gyaɗa ma mami kai kawai ta yi, sannan ta miƙe tsaye a hankali. A bayanta ta warware, da taimakon mami ta iya ɗaga hannuwa mami ta saka mata ta makala boturan, sannan ta kai hannuwanta ta gyara mata hulan da ke kanta da ya zame ta baya. Tana kallon gashin mami ta ce, "Kika yi sauka sosai. Idan har kika yi sauƙi sosai, zai kai ki salon a gyara miki gashin naki, kin ji ko?" A hankali ta ce, "To." Ita kanta sai da ta yi mamaki da ta yi magana this time bai breaking ba. Mami ma murmushi ta ce, "Masha Allah, beautiful Farra is talking now. Muryanki daɗi, alhamdulillah." Handbag ɗinta mami ta ɗauka bayan ta haɗa komi nata ciki, sannan ta ba ma Farra wayan Zain ta ce, "Riƙe mai wayan shi, muka je sai ki bashi." Karɓan wayan ta yi, sannan suka fita tare da mami. A hankali take tafiya sai kallon su take. Duk dokta da zai sa mami sai kallon su ake, duk doktan da zai sa da zai gaidar da mami ko zai mata magana sai ya mata magana.
Ko kuma ya yi wani ya nuna dai alaman da yana mamakin. Wasu kuma sai ka je sun ce, "Is he your daughter, Mrs. Ganuwa? She is so pretty." Haka dai maganganu daban-daban. Murmushi mami take tana ce musu, Yes." Waje suka fita suna tafiya zuwa parking space, daidai shi ma Zain ɗin na fitowa daga masallaci. Kallo ɗaya mami ta mai ta ɗauke kai, amma ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Hanyar motan da ta yi da ke kusa da motan Zain ɗin, ta kalli Fara da ke tsaye kusa da ita ta ce, "Ba Zain, ba ma Zain wayan shi, ki zo mu je." Mami ta yi magana tana shiga bayan mota. A hankali Fara ta juya, ganin Zain har ya shiga baya. Bayan tashin motar ya zauna ya sa ta ƙarasa wajen a hankali ta ɗaure fuska don ma bata manta stupid ɗin da ya kira ta ɗazu ba. Ganin ta tsaye gaban motar shi yasa ya ɗan kalle ta kamar ma bai son ya kalle ta. Ɗaure fuskanta ta yi tamau sannan ta miƙa mai wayan shi da ke hannunta. Kallon hannunta yayi da ke riƙe da wayan shi sannan ya ɗan ƙara kallon fuskanta. Ganin kallon shi take still dai fuskanta a ɗaure yasa a hankali kamar ma bai so ya kai hannuwan shi zai karɓi wayan. Har ya sa hannuwan shi kan wayan zai zare daga hannunta, ta wani fisge wayan tana kama mai wayan akan kujera. Tana jefa mar wayan akan kujera sannan ta watsa mai harara a idanuwa ta juya fu ta wuce ta shiga motan su. Bodyguard ɗin mami ya rufe motan ya koma gaba yana tada mota. Mami kuma a hankali hankalinta na kan wayan da take don ma bata fahimci ma menene yake faruwa tsakanin Zain ɗin da Farra ba. Tsayawa cak Zain ɗin yayi da hannuwan shi da ke nan a position ɗin da yake na karɓan waya, sannan ya kalli wayan da ke ajiye kan kujera. Wani kalan zafi ya ji a ran shi da ya kasa daurewa ya ɗan yi jiggling cike da mamaki ya ce, "Wow." Bodyguard ɗin shi da ke tsaye gaban mota ya kalla sannan ya nuna kanshi ya ce, "Did you see what that village little girl did just now?" Saukar da kanshi ƙasa bodyguard ɗin yayi da sauri bai ce komai ba. Cikin fushi Zain ɗin kaman bodyguard ɗin ne ma ya mai laifi ya ce, "Shut the door, get into the damn car and drive me home, motherfucker." Ya danna mai root rich kid zagin nan ƙirjin shi na tafarfasa domin ya tsani zagi, amma haka ya ganta mamar zagi. "Just tell me what exactly kike so na yi." Eh, cikin tsantsan masifa ta ce, "You are the root of this whole mess da muka shiga. Inda ka yarda muka ba mu oga oda a kashe ɗan iskan yaron nan ko da tuni ma ya tashi a aikin." Wani kalan ɗan dariya uncle ya more of dariyan da zaka kira da dariyan takaici. Sai da ma ya yi shi ya ƙoshi sannan ya ɗago idanuwansa da suka yi wani jajir ya ce, "Ta ya zan taɓa ba da oda a kashe min nephew? How do you guys even think zan iya haka, for God's sake? Ban da yayana wanda nake uwa ɗaya uba ɗaya da shi, how?" Ya yi ihu. Wani kalan mugun tsaki Hajiya Fatima ta ja. Hajiya Mariya da takaici ya gama kashe ta ce, "Thank you Fatima da wannan tsakin. Wallahi ko kaɗan baka san ciwon kanka ba. Ka ce nephew wanda bai san darajanka ba, bai ma san amfaninka ba, all you are to him is dan boyi boyi. Eh? Kai fa ɗan boyi boyi kake." Wani yunƙurowa uncle ne daga kan kujeran da yake zaune kamar ma zai mari Hajiya Mariya. Hajiya Fatima ta ce, "Dukanta za ka yi? Yo karya ta ma kana iya yi. Kai har ma kana da bakin ka ce wai ɗan yayanka uwa ɗaya uba ɗaya? To wallahi bari ka ji in faɗa maka, in dai har ma haka ake yaya a duniya, to Allah kar ya bani irin yayanka na ya maida ni ɗan aike, ta yanda za ka san ko tunaninka ba ka ma iya yi, ko tunaninka ma in ya tashi baya yi. Gabaki ɗaya dukiyan shi ya ba wa ɗan shi ba tare da ya baka ko kobo ba." Baki Hajiya Mariya ta buɗe za ta yi magana, uncle da idanuwansa suka yi jajir ya buɗe ya buge tebul ɗin tare da daka musu tsawa ya ce, "Enough. We are here to discuss solution. Idan lecturing ɗina za ku yi ne sai ku yi ku gaji. Ni abun da nake so kuɗin nan. Ni abun da nake so kuɗin yayana nake so ga baki ɗayan shi, wanda nake gani idan na samu zan iya raba mana shi gida uku, kowa ya ɗauki ɗaya. Idan kun yadda a haka, na tabbatar da mutanen nan da tuni sun sa ya rubuta komai ya ba su takarda in exchange ma rayuwar Zain ɗin ma babu abun da ba zai iya yi akan Zain ɗin ba.
Amma ku kuka ƙi, ku duka biyun kuke so a kashe Zain ɗin sannan a karɓe kuɗi. Yanzu dai kun san dai an kama lamba ko? Luckily for us, oga ya yi assuring nawa bai san komi a kanmu ba da muka ba su kwangila. So ko zai faɗi wani abu, idan ya ji azaba sai dai kansu ba mu ba. So for now asirinmu a rufe. He is demanding a bashi kuɗin aikin shi ko ya fasa kwai. Sai magana ta biyu, that's the way forward. Yanzu kowane security na gida da waje ya yi doubling komi. Ya riga da ya doubling komi. Ta yamma za mu cimma burinmu? Jaka Hajiya Mariya ta buɗe, ta ciro wasu bandir-bandir na $100. Ta ijiye guda biyar kan tebul, ta ce, "Ni dai ga payment ɗina, banda wata matsala da ta wuce Zain. Na san kuɗi baya isan mutum a duniya, muka ci nasara muka samu kuɗin Alhaji ina so, amma Zain dai sai na ga bayan yaron nan a duniya. Duk sanda na gan shi nakan ji wani abu ya tsaya min a wuyana. Ya tsaya min a wuyana. Baƙin tsanan uwarsa." Tashin hankali. To, kuma menene dai, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafin Farra kenan wanda kuke saurara. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba.